Suna cikin hukunce-hukuncen da ke cikin littafin Attaura, wanda Allah madaukakin sarki ba manzon sallama zaɓi, ya kuma ba shi dama cewa idan Ahlul kitabi suka zo, in ya so ya musu hukunci, in ya so kar yayi. Kuma sai ya faɗa musu ma me ya cewa me yasa ma da su riƙa zuwa da hukuncin bayan su ɗin akwai littafin Allah a tare da su. To na daga cikin hukunce-hukunce wanda aka tsara na shari'a a cikin littafin Attaura su ne jerin waɗannan hukunci da wannan aya ta lissafo su. Da haka da aka ce wa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu kenan, mun wajabta a kansu a cikinta, wannan damirin yana kuma ne zuwa ga Attaura. Kenan mun rubuta musu, mun hukunta musu a cikin littafin Attaura tsarin yadda za su riƙa yin hukunci da shari'a a tsakaninsu. To shine jerin abubuwan nan da ayan ta ambata. Ya hukumu bi annabiyuna alladhina aslamu, wanda wannan hukunce-hukunce da ke cikin wannan littafi na Attaura su ne ababen da annabawan da suka musulunta kenan, suka miƙa wuya, suke yin hukunci lillazina hadu, ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne, war rabbaniyuna wal ahbar, da nan da arrabbaniyun da al ahbar da muka yi magana a kansu a satin da ya gabata, sun bi bayan annabawa ne, sun yi koyi da su wajen yin hukunci wa mabiyansu da abin da ke cikin littafin Attaura. Allah ya ce inna Allah aujaba alaihim fiha, Allah madaukakin sarki ya wajabtawa su Yahudawa a cikin littafin Attaura cewa lallai lallai fa annan nafsa, lallai rai, idza qutilat, idan aka kashe ta, to tuqtalu bin nafs, za a yi kisa da rai. Kenan idan wani mutum ya je ya kashe wani, to lalle lalle ne wanda ya kisan nan shi ma a kama shi a yi masa hukunci irin na kisa, domin rai bai fi rai ba, kenan rai a madadin rai take. Amma bi sharɗil amdi wal mukafa'a, da sharɗin ya zamo kisan da gangan ne, sannan kuma akwai mukafa'a, kenan darajar su guda ne, ba ɗa da bawa ba. Ɗa in ya je ya kashe bawa ko da da gangan ne, to hukuncinsa ba kisa ba ne. Ina fata an fahimta. Hakanan idan musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba, shi ma ba kashe shi da ba, kamar yadda mun karanta a baya a cikin Suratul Nisa'i, ko in dai ba an manta ba. Mun karanta yadda ake yin kisasi gwargwadon yanayin bambancin waɗanda ba musulmi ba. Akwai na amana, akwai na alkawari, akwai na yaƙi, akwai na kaza, akwai na kaza. Kowanne akwai yadda ake yin idan musulmi ya je ya kashe shi, akwai yadda hukuncinsa yake. To idan aka samu bawa ya kashe bawa ko baiwa, to hatta cikin littafin Attaura abin da aka wajabta shine to a kashe wannan bawa. Idan ɗa ya kashe ɗa ko ‘ya, to kashe shi za a yi. Shine ya zamo an sami mukafa'a, sannan kuma kisan ya zamo da gangan ba da kuskure ba. Kuskure da shiful amdi shine kisan da yake kama da ganganci, waɗannan duka ba sa sa a kashe mutum. Ina fata an fahimta. Sai ya zama kisa ne na gangan da ganganci, asalin ganganci ne, mutum da nufinsa ne ya ganganta kashe wani, to wannan hukuncinsa wajibi ne a tsayar masa da shari'a a kansa, a yi masa haddi na kisa. Amma in ya zama kuskure ne ko kuma abin da yake kama da ganganci, to ba a kashe mutum a dalilin irin wannan kisa ɗin. Sannan wal aina bil ain, Allah ya ce mun wajabta ma Yahudawa a cikin littafin Attaura cewa lallai idan wani ya cire idan wani, to shi ma za a cire idansa. Ay wal ain tuqla'u bil ain, ido akan kwakule shi a cire shi a dalilin ido. Idan wani ya yi ganganci da makami ko wani abu, ya je kwakule mu wani ido, ya tsiyayar mu wani da idonsa, to shi ma abin da za a yi masa kenan, shi ma a raba shi da idonsa guda ɗaya. Yadda ya yi mu wancan haka za a yi masa. Ya cire masa ido biyu, shi ma a cire masa idanuwa guda biyu. Wal uzna bil wal uzn bil uzn, sannan haka nan na'am, wal anfa bil anf, hanci shi ma da hanci. Sannan wal uzna bil uzni, kunne shi ma da kunne. Mutum ya yanke kunnen wani, shi ma a yanke kunnensa. Ɗaya ya yanke, shi ma ya yanke masa ɗaya. Ya yanke wa mutum kunne biyu, shi ma a yanke masa kunne biyu. Sannan wasinna bisin, haƙori da haƙori. Mutum ya zo ya ɓalle wa mutum ruba'iya, wannan haƙorin gaban Guda ɗaya ko biyu, shi ma haka za a je a kakkaɓe masa haƙwaransa guda ɗaya, gwargwadon adadin wanda ya cire wa mutum, shi ma irin yadda za a cire masa. Don haka wasinna yun za'u bisin, haƙori akan cire shi idan mutum ya cire haƙorin wani. Mala ya ce wa mithlu hadhihi ma ashbahaha, misalin irin wannan shine ababen da ke kama da ita, shine min al-atrafi, na gaɓoɓi na jiki, allati yumkinu al-iqtisasa minha biduni haifin, irin abinda zai iya yiwa a yi kisasi a kansu ba tare da an wuce iyaka ba. Kenan da wani zai yanke ma wani yatsa, kaga za a iya yanke yatsan, to shi ma ya yanke masa. Amma abinda in aka ce za a yi, mutum ya cire ma wani abu kaza, in aka zo cire masa ba za a iya cirewa daidai ba, dole sai an wuce iyaka, to wannan babu yadda za a yi, sai a ƙyale. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu misali, wani ya zo ya yi wa mutum rotse a kayi, gashi har kayan ya yi zurfi, ya yi rami, amma sai Allah ya kaddara bai mutu ba, to shi ba za a masa wannan ba, saboda so da yawa in aka yi wa mutum rotse a kayi mutuwa yake. To kagan aka zo garin rama ba wancan, wannan zai iya mutuwa. To wannan sai shi alkali ya duba ya ga abin da ya dace da shi wannan. Ina fata an fahimta. Shi yasa malam ya ce da wannan daga cikin gaɓoɓi na jikin mutum wanda za a iya yin kisasi a kai ba tare da an wuce iyaka ba, kenan ba tare da an yi zalunci ba, ba a tauye ba, ba a munana ba. Ina fata an fahimta. Wal juruha qisas, sauran rauni kuma kisasi ake yi. Ya yi mutum zane a fuska, shi ma ya yi masa me? Ya zana shi a fuska. Ya kwaile mu wani nan, shi ma a kwaile masa. Wal iktisas, mala yace shi kisasi ɗin nan shine an yuf'ala bihi kama fa'ala, a masa kaman abin da yayi, abin da ya aikata shi ma a masa irin sa. Faman juriha ghayrahu amdan, mutumin da duk yayi wa dan uwansa rauni da gangan, iktassa min aljarihi jurhan mithla jurhihi lil majruhi, to za a yi kisasi ma wanda ya ji ma wani raunin nan da rauni shi ma wanda ya dace yayi daidai da wanda ya yi ma wancan. Haddan, wannan za a yi masa ne a matsayin haddi kenan, ta fuskan abin gwargwadon yadda ya yi ma wancan, shi ma gwargwadon yadda za a masa. Ba da a ja na wannan ya fi na wancan tsahi ba. In aka yi haka, to nan kuma shi ma an zalunce shi. Wa mawdi'an, sannan kuma irin wajen da ya ji masa ciwo, shi ma irin nan za a yi masa, za a ji masa ciwo. Wa tsulan, haka nan tsayinsa, wa ardan, da faɗinsa, wa amkan, da kuma zurfin ciwon. Ya ji masa ciwo, ya lima masa wani abu ta yadda yatsa an asaka guda yatsu uku suna wucewa, to shi ma haka da a zo a samu lafiyayyen wuka mai kyau a danne shi, shi ma a lima masa, ya an sa yatsu iya ukun nan sun shiga, ya ce to shi kenan, ka je ka yi jinya, shi ma zai je yi jinya. Shi haka addinin musulunci yake, la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa, abin da kai a maka. Don haka yanayin wajen da wannan ya ji ma ɗan uwansa ciwo, da yanayin tsahin ciwon, da faɗinsa da zurfinsa, haka shi ma za a yi masa. Wal ya'lama anna shar'a man qablana shar'un lana. Mala yace domin mutane su gane ashe shari'an mutanen da suka gabace mu na al'ummomi shari'a ce a gare mu. Kaga yanzu ai wannan abu ne da yake cikin littafin mai at-taura. Annabi Musa alaihi salam shine aka yi masa wahayi cikin littafin at-taura da irin waɗannan hukunce-hukuncen. Kuma gashi yanzu mu ma an zo ana me, ana karanta mana. To shari'an al'umman da ta gabace mu shari'a ce a gare mu, amma da sharɗi, malam yurad shar'ana bi khilafi, matuƙar shari'ar mu bata zo da sabaninsa ba. Kenan duk abin da muka karanta cikin littafi aka ce wannan yana daga cikin abin da aka shar'anta a littafin attaura ko injila ko zabura ko wani littafi daga cikin littafan da suka gabata, sai bai ci karo da wani hukunci da ke cikin shari'ar mu ba. Kenan alqur'ani bai zo da wani abin da ya saba masa ba, hadisan maza sallama ba zo da wani abin da ya saba masa ba. To wannan abin ana nuna mana cewa har gobe yana nan hukunci shari'a ne na Allah akan mu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan hukunce hukuncen da aka lissafa babu inda ya saba wa da namu. Da haka mu ma a namu haka yake.
In mutum ya kisa da gangan, a yi me? A kashe shi. Wanda ya cire mu wani haƙori, a cire nashi. Wanda ya cire mu wani ido, a cire nashi. Wanda ya yanke kunnen wani, a yanke nashi. Wanda ya yanke hannun wani, a yanke nashi. Abin da ya yi, a yi masa. Aljaza'u min jinsil amal. Irin abin da ya yi shine abin da shi ma za a yi masa. Jaza'an wifaqan kenan ko? Sakamako daidai da abin da mutum ya aikata. Allah ta'ala ya ce faman tasaddaqa bihi. To duk waɗannan ababen da aka lissafa, kisan kai wani ya maka, ya kashe maka ɗan uwa da gangan, ko wani ya zo ya salwantar maka da ido guda, ko ya salwantar maka da kunne, ko haƙori, ko hanci, ko wani gaba a jiki, ko ya ji maka ciwo, kai kuma da ka zo sai ka yi masa sadaka da shi, kenan ka yafe bil qisas. Ya zama mutum shi ya yafe yin wannan kisasin fin nafsi, a cikin rai. Ya kashe muku dan uwa da gangan, sai ku ce ku yanzu kun yafa maganan kisa, ya biya ku diya, ko kuma ku ce kun yafa kisan da diyan duka. Wa ma dunaha min al atraf wal juruh, da abin da bai kai kisa ba, na wani gaba wani ya salwantar mu wani, ko kuma wani ciwo ya ji mu wani, bi an afa an man jana, shine ya zamo wanda aka yi wa laifi ya ce ya yafe ma wanda ya yi laifin. Wa thabata lahu alhaqqu qibalahu, sannan kuma ya zama haƙƙin ya tabbata daga ɓangarensa, to fa huwa kafaratun lahu, to wannan abun ya zamo kafara ne gawa liljani, ga shi mai laifi. Mai haƙƙi ya ce ya yafe, to me ya rage kuma? Dama ba ɗansa ka kashe ko babansa ka kashe, ya ce ya yafe. Idansa ka tsiyayar, ya ce ya yafe. Kunnensa ka yanke, ya ce ya yafe. Shi ka ji wa rauni, ya ce ya yafe. Shi kenan, magana ya ƙare. Ina fata an fahimta. Ya zama kafara ga mai laifin. Mala ya ce li'annal adami afa an haqqihi, domin ɗan adam ya yi yafiya game da haƙƙinsa, ya ce ya yafa haƙƙinsa. Wallahu ta'ala haqqu wa aula bil afwi an haqqihi. In ko har wanda aka yi wa laifi ya ce ya yafe, to Allah ta'ala shine wanda ya fi cancantan ya yi yafiya game da haƙƙinsa. Wa kafaratun aidan anil afi, to shi ma wanda ya yi yafiyan, yafiyan da ya yi shi ma takan zamo kafara a gare shi. Fa innahu kama afa amman jana alaihi, domin kamar yadda shi din yayi yafiya ga wanda ya masa laifi, aw alaman ya ta'allaqu bihi, ko ya yafiya ga wanda abin ya rataye da shi, fa inna Allah ya'fu an zallatihi wa janayati, to shi ma Allah ta'ala zai masa yafiya akan inda ya zame da kuma shi ma laifukan da yawa Allah madaukakin sarki. Kenan yafe wani abu cikin haddi, idan mutum yayi yafiya, to yana iya zama kafara ga ɓangarori biyu. Shi mai laifi, tunda mai haƙƙi ya yafe, to kaga shi kenan babu wani abu a kansa. Shi ma wanda ya yafiyan, wanda yake da haƙƙin da ya ce ya yafe, to shi ma kuma Allah ta'ala zai masa ne, zai yafe masa. Domin duk wanda ya yafiya, to Allah ta'ala yana yafe masa. Ina fata an fahimta. Kenan wannan ya nuna mana ana iya yin yafiya akan haƙƙi wanda yake na haddi, amma da ya zama haddin akan haƙƙi ne na ɗan adam ba na Allah ba. Domin akwai haddin da babu yafiya, shine akan haƙƙin Allah. Mutum ya yi ridda ya bar musulunci, to wannan ana shari'ar musulunci ba wanda zai iya yafe masa wannan, dole a masa hukunci a kashe shi. Mutumin da ya yi zina, haddin zina hakki ne na Allah, in dai an kama shi dole a masa hukunci. Ina fata an fahimta. Amma wanda ya taɓa lafiyan wani ko jinin wani, in me wanda aka taɓa lafiyansa ko wanda aka taɓa jininsa ya yafe, shikenan ba wani magana kuma, al'amari ya riga ya wuce. Sai dai wancan din an gano mai ganganci ne, to hukuma tana iya masa ta'aziri, jan kunne kenan, a masa wani abu dan saboda gobe kar ya sake. Amma dai game da wannan mai haƙƙi, shi kan wannan babu sauran wani abu kuma har lahira. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa man lam yahkum bima anzalallah, sai Allah ta'ala ya ce to lallai duk mutumin da bai hukunci da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, ya ce abin da ake nufi a waɗannan ayoyi guda uku, da wanda muka karanta a satin da ya wuce, da wanda muka karanta a yanzu, da kuma wanda za mu karanta a gaba ne ko? Eh, dukkansu sai ya yi wani tafsiri akai, ya ce kufurin ne duna kufur, kafirci ne wanda bai kai kafirci ba. Ina fata an fahimta. Wa zulmun duna zulm, kuma zalunci ne wanda bai kai babban zalunci ba. Wa fisqin duna fisqin, Sannan kuma fasikancin da bai kai babban fasikanci ba, fa huwa zulmun akbar, amma kuma dai zalunci ne wanda yake mafi, wanda yake kufurun duna kufur da ake magana shine wanda bai kai akbar zulmi, zalunci mafi girma ba, wanda kuma zalunci mafi girma shine kafirci. Yana iya zama babban kafirci ne ko babban zalunci ko babban fasikanci inda istihlalihi, idan mutum ya aikata hukunci da abin da ba shari'ar Allah ba kuma ya yadda hakan halal ne. Ina fata an fahimta. Alƙali ne yake shari'a a kotu da ba ta shari'ar musulunci ba, sai ya yi hukunci da constitution. Da ya yi hukunci da constitution kuma sai ya ji a zuciyarsa halal ne, daidai ne hukunci da wannan constitution ɗin, to a lokacin ya zama arni. Ina fata an fahimta. Ya zama arni saboda ya yi me? Ya halatta. Amma sai ya yi alƙali sai ya yi hukunci a kotun da ba shari'ar musulunci ake yi ba, sai aka tambaye shi, yanzu wannan hukuncin naka kana ganin a fahimtan ka daidai ne? Sai ya ce a'a, muna yi ne kawai a babin larura, saboda yanayi ne yasa muke yi, amma wannan shari'a ba daidai ba ne. A to shikenan, ya zama azzalimi. Ina fata an fahimta. Shi azzalimi ne amma ba kafiri ba. Ina fata an fahimta. Kenan yayi ƙaramin kafirci, yayi ƙaramin zalunci, ya kuma yi ƙaramin me? Fasikanci, amma bai yi babban ba. Wannan shine abin da maganan da Abdullahi dan Abbas take nufi. Ina fata an fahimta. Malam ya ce dan haka wa azimatu kabiratin inda fi'lihi ghayr mustahillun lahu. Mutum ya aikata laifi babba mai girma a yayin da ya hukunci da abin da ba shi Allah ya saukar ba, amma bai yadda hakan halal ba ne, bai yadda halal ba ne, amma dai yayi hukuncin da shi. Ina fata an fahimta. To bai kafirta ba. Shi yasa yana daga cikin ababen da ya kamata mu riƙa lura da su, kada mu riƙa saurin sakin bakinmu da kalman kafirci ko fasikanci ko zalunci, muna fitar da ƴan uwan musulunci ba bisa haƙƙi ba. To kalman za ta dawo kan mutum. Duk mutumin da ya faɗi kalman fasikanci ko kafirci ma wani, sai ya zama wannan bai cancanci wannan kalman ba, to za ta iya dawo a kansa. Ita ba ta faɗuwa ita kaɗai, in dai aka sake ta to sai ta samu gurbin da za ta zauna. Ba mamaki wancan bai kafirtan ba, shi mai faɗan ya zamo shi ya bar musulunci. Ina fata an fahimta. Da haka akwai abubuwa da ake kiransa mawani'ut takfir da ya kamata a riƙa kiyayewa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma wannan ko Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Fatawal Aqida sai da aka masa fatawa akan irin wannan yin hukunci da abin da ba shari'ar Allah ba. Me matsayinsa? Irin abin da ya jero kenan. In mutum yayi yana itikadin halaccin abin, to ya kafirta. Idan mutum yayi yana itikadin abin ba halal ba ne, amma dai gashi nan yana yi, to wannan ya zamo me? Ya zamo mutum wanda yake azzalimi mai laifi, ya aikata kabira min kaba'ir zunub. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai Allah ya ce:
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, sai muka biye gurbin waɗannan annabawa da Annabi Isa ɗan Maryam. Shi ɗin ma ya zo ne musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, yana mai gaskata abin da ya zo gaba gare shi na littafin at-taura. Wa atainahu al-injil, sannan shi kuma sai muka bashi littafin Injila. Wannan littafin nashi shi ma fa fihi hudan wa nur, a cikin sa akwai shiriya da haske. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, sannan kuma yana gaskata littafin da ya zo gabaninsa na at-taura. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, Sannan shiriya ne kuma wa'azi ne ga mutane masu takawa. Sai Allah ya masu umarni su ma ya ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Lallai lallai mutanen da aka saukar da littafin Injila tare da su kenan, mutanen Annabi Isa, su ma lallai tilas su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinsa. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai yin hukunci da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Malam ya ce ai wa atba'ana haula'il anbiya'i wal mursalin, muka bi bayan waɗannan annabawa da manzanni, alladhina yahkumuna bit taura, waɗanda suka yi hukunci littafin at-taura. Wannan ya nuna ba annabi ɗaya ba ne yayi shari'a da at-taura, ya nuna annabawan suna da yawa, tun daga kan Annabi Musa alaihi salam har zuwa Annabi Isa, waɗanda suke tsakaninsu da wanda suke tare da shi Annabi Musa, annabawan kamar Annabi Harun da su Annabi Shitu ko Yusha'u da muka yi, wanda mun karanta kissa a nan, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari karɓar rayuwar Annabi Musa bayan mutanensa sun shiga cikin ɗimuwa da aka ce su shiga wannan garin suka ƙi shiga. To wanda ya jagorance su har suka tafi Baitul Maqdis shine Annabi Yushau. Ina fata an fahimta. To annabawan da suka taho da Annabi Haruna da ya rayu tare da Annabi Musa, da annabawan da suka biyo bayansa kafin zuwan Annabi Isa, dukkansu sun yi hukunci ne da me? Da abin da ke cikin littafin Attaura. Ina fata an fahimta, saboda shine littafin da yake a wannan lokaci din. Shine shi yasa malam ya ce wa atba'ana haula'il anbiya'i wal mursalin, sai muka bi bayan waɗannan annabawa da manzanni, allazina yahkumuna bit taura, waɗanda suka yi hukunci da at-taura, bi abdina wa rasulina Isa ibn Maryam. Waye ya biyo bayan su? Mun bai maye gurbin su ne da bawan mu kuma manzan mu, shi ne Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Ruhullahi wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam, wanda ruhi ne daga Allah, sannan kuma kalma ce ta Allah madaukakin sarki da ya jefa zuwa ga Maryam. Ba'athahu Allahu musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, Allah ya aiko shi yana mai gaskata abin da yake gaba gare shi na littafin at-taura. Fa huwa shahidun li Musa, ya zamo shi din mai shaida ne ga Annabi Musa, walima ja'a bihi min at-taura, kuma yana ba da shaida ga abin da Annabi Musa din ya zo da shi na littafin at-taura, bil haqqi was sidqi, na gaskiya da gaskatawa, wa mu'ayyidun li da'awatihi, sannan kuma yana mai karfafan da'awan Annabi Musa din, wa hakimun bi shari'atihi, kuma yana mai yin hukunci da shari'ar Annabi Musa, wa muwafiqun lahu fi aktharil umuri shar'iyya, sannan kuma ya zamo yayi dace da shi akan mafi yawan al'amura irin na shari'a. Malai ce wa yakunu Isa alaihi salam akhaffu fi ba'd al-ahkam, kuma zai iya yiwa Annabi Isa alaihi salam ya zamo shi ya fi sauƙaƙawa a sashin waɗansu hukunce-hukuncen, kama ƙala ta'ala anhu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi game da shi Annabi Isa alaihi salam, cewa Annabi Isa ya faɗa wa bani Isra'ila ya ce da su wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Daga cikin hikimomin da Allah ta'ala ya aiko ni a bayan Annabi Musa shine domin ni in halatta muku sashin wasu ababen da aka haramta muku. A yaushe ne aka haramta musu abubuwa? Tun lokacin Annabi Yaqub alaihi salam. Ko ai shine uban bani Isra'il din. Isra'il din da ake magana shine Annabi Yaqub. To tun a lokacinsa akwai abubuwan da ya haramta wa kansa. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Duk wani abinci halal ne ga bani Isra'ila. Babu wani abin da aka haramta sai abin da shi Isra'il, shi kenan uban zuriyan, wa kenan? Shi Annabi Yaqub, abin da ya haramta wa kansa. Kuma wannan abin ya faru ne kafin saukar da me? Littafin at-taura. To har da at-tauran ta sauka, wasu abubuwan ne aka halatta, wasu suna nan a haramci, har sai lokacin zuwan Annabi Isa alaihi salam, shi ma sai Allah ta'ala ya a dalilinsa sai aka sake halatta wasu abubuwan da aka haramta a baya. Shi yasa shi da kanshi ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, don in halatta muku sashin wasu ababan da aka haramta muku. Da zuwan Annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wa alihi sallama sai aka sake halatta waɗansu abubuwan da ba halatta a cikin littafin Injila ba, kamar da mun karanta a baya. Ko ai ba daɗewa ba mun karanta wannan, mun karanta a wannan majalisi na tafsiri.
Abubuwan da aka halatta su da yawa wanda dama an haramta wa Banu Isra'ila ne saboda me? Ba wai akan abin na cutarwa ba ne, a dan ayi musu uquba ne saboda taurin kansu. Mu kuma tunda babu wannan taurin kan a tare da mu, sai ya zama me? Mu an halatta mana mu ci wannan abun, tunda abu ne mai amfani a jikin ɗan adam, kuma mu ba mu jangolo wa kanmu laifin da za a haramta mana, a mana uquba da haramta mana shi ba, sai ya zama mu hana halal. Wa atainahu al-injil, mun ba Allah ta'ala ce sai muka ba wa Annabi Isa Injila, alkitabul azimi, littafi ne mai girma, almutammimu littaura, wanda ya zo don ya ƙara cika waɗansu hukunce-hukuncen da ke cikin littafin attaura. Kenan wannan ya nuna Annabi Isa alaihi salam ya yi aiki da littafin attaura, ina fata an fahimta, da irin shari'an da ke ciki. Abubuwan da ya ci karo da littafinsa na Injila su ne ababen da shi ma ya ajiye, sai ya ɗora da wanda aka bashi a cikin Injila. Amma duk abin da ke cikin attaura da Injila ta zo bata soke ba, kenan shi ma ya yi ne, ya gina akan aiki da wannan abin. Kenan shi ma ya taimaki Annabi Musa alaihi salam wajen isar da saƙon littafin mai attaura. Ina fata an gane. Shi ma wannan littafi na Injila, fihi hudan wa nur, a cikinsa akwai shiriya da haske. Ya hadi ila siratil mustaqim, yana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙe, hanya miƙaƙƙiya. Wa yubayyinu al-haqqa min al-batil, yana kuma bayyana gaskiya daga ƙarya, kowanne a gane ta ido ƙarara a fili. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, yana kuma gaskata abin da ya zo gaba gare shi na at-taura. Bi tathbitiha wa shahadati laha wal muwafaqa, ta hanyar tabbatar da ita da ba da shaida a kanta da kuma shi ma yin tarayya daidaito a kanta. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, kuma cikin ta akwai shiriya da wa'azi ga masu takawa. Fa innahum alladhina yantafa'una bil huda, su masu takawa, mala ya ce su ne waɗanda suke amfanuwa da shiriya. Wa yatta'izuna bil mawa'iz, kuma su ne suke wa'azuwa da wa'azozi. Wa yartada'una amma la yaliqu, kuma su ne mutanen da suke tsawatuwa, an aka yi musu tsawa sai su tsawatu da abin da bai dace su aikatan nan ba, sai su guje shi. Amma mutumin da bai da takawa, bai amfana da shiriya, bai wa'aztuwa da wa'azi, in aka tsawatar masa akan abin da bai dace yayi ba, ba zai tsawatu daga wannan abin ba, zai dore akan wannan aiki na barnan. Allah ya saba ma cikin su. Wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Allah ya ce lalle mutanen da aka ba su Injila su ma fa lalle lalle su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a ciki. Ay yalzimuhum at-taqayyuda bi kitabihim, ya an wajabta musu su taƙaita akan littafin su. Wala yajuzu lahum al-udul anhu, bai halatta musu su karkace ma littafin ba. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai yin hukunci da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai waɗanda suke al-kharijuna an ta'atillahi azza wa jal, wanda suka fita daga da'a wa Allah. Sai Allah ya ce:
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ta'ala ya ce to wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Yanzu mun ji Annabi Musa, mun ji na Annabi Isa, to yanzu an dawo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce to kai ma mun saukar maka da littafi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, yana mai gaskata abin da ya gabace shi na littattafai. An kawo alkitab mufrad amma ana nufin jam'i ne. Abin da yasa aka yi itlaqin kalman ifradi kuma ana nufin jam'i saboda ismul jinsi ne, ismi ne na jinsi kuma an saka masa ma'arifa. Ina fata an fahimta. Amma abin da ake nufi shine kutuf, yana mai gaskata abin da yake gaba gare shi na littattafai, kuma wa muhaiminan alaihi, yana mai gamewa a kansu, kenan ya shafe su duka, ya ƙunshi duk abin da suke kuma tare da shi. Fa hakum bainahum bima anzalallah, don haka kai ma yadda aka faɗa ma waɗancan haka kai ma yake a gare ka. Fa hakum bainahum bima anzalallah, kai ma kai hukunci a tsakanin su susuwa mutananka, bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, kada ka bi san zukatansu game da abin da ya zo maka na gaskiya. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, domin dukkaninku da su ahal kitabin da ku ɗin kowaɗanne mun sanya musu tsarin shari'arsu da kuma tafarkinsu. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so da duka ya sanya ku kun zamo al'umma guda, dukkan ku Yahudawa ko dukkan ku Kiristoci ko dukkan ku Musulmai. Walakin liyabluwakum fima atakum, amma Allah ya bambanta ku domin ya jarabce ku cikin abin da ya baku. Fastabiqul khairat, abin da ake buƙata da su wanda aka ba su attaura, yanzu kun ji labarinsu da kissan ku. Wanda a ba su injila, kun ji labarinsu da kissansu. Gashi an ba ku alqur'ani, to da ku da su an bambanta ku ne, ba a sanya ku duka al'umman annabi guda ba, saboda ku yi tsere a yi gasa zuwa ga alkhairi. Da haka Allah ya ce fastabiqul khairat, da haka ku yi tsere ku yi gasa ku da su zuwa ga samun alkhairai. Ilallahi marji'ukum jami'a, domin dukkaninku zuwa ga Allah ne makomarku take. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kuma zai ba ku labari da irin abin da kuka riƙa yin saɓani a cikin sa. Wa nihikum bainahum bima anzalallah, lalle lalle kai ma ka yi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi'a hawa'ahum, kada ka kuskura ka bi san zukatansu. Wa hadharhum, ka kiyaye su, an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk, kada su zo su fitine ka su sa maka shubha game da barin abin da Allah ya saukar zuwa gare ka. Fa in tawallau, ka faɗa musu in suka juya baya, fa'alam, to kai ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim, Allah ta'ala yana nufin ya ɗanɗana musu ne uquba na sakamakon sashin zunubansu. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, lalle da yawa cikin mutane fasikai ne. Afa hukumul jahiliyyati yabghun, yanzu su mutane hukunci irin na jahiliya ne yake burge su, shi suke so. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, waye yafi Allah kyautata hukunci ne ga mutane masu yaƙini? Malam ya ce Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilaykal kitab, kai ma sai muka saukar da littafi gare ka, ai allazi huwa alqur'anul azim, wanda shine alqur'ani mai girma, afdalul kutubi wa ajalluha, mafi falala cikin littattafai kuma mafi ɗaukaka. Duk wahayin da Allah ta'ala ya yi tun daga farkon duniya, milladun Adam, ko mu ce milladun Nuhin, saboda annabi Nuhu shine farkon manzo wanda aka aiko shi, ina fata an fahimta. To tun daga kansa har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ta'ala bai yi wahayin wani littafi wanda ya kai alqur'ani ɗaukaka da falala ba. Alqur'ani shi yafi kowane littafi falala, kuma shi yafi kowane littafi daraja da matsayi a wajen Allah jalla wa ala. Allah ya ce mun saukar maka da shi bil haqqi, da gaskiya, inzalan bil haqq, saukarwa na gaskiya, wa mushtamilan alal haqqi fi akhbarihi wa awamirihi wa nawahihi, wanda yake kunshe da gaskiya cikin abin da ke ba da labari da umarnin da ke ciki da kuma abin da ke ciki na hani, dukkan su gaskiya ne. Duk labarin da ka ji alqur'ani da gaske ne, kar ka yadda ka sa shakka a ciki. Duk hukuncin da ke cikin alqur'ani adalci ne. Duk abin da aka yi umarni a cikin alqur'ani umarni ne na gaskiya. Duk abin da aka yi hani a cikin alqur'ani to guje mu wannan abin shine zaman lafiya.
Kuma musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ke gaba gare shi, min alkitabi, na littattafai, li'annahu shahida laha, domin shi alqur'ani da ya zo shine mai ba da shaida ga littafan da suka wuce. Wa wafaqaha, kuma ya zo ya dace da ita, ya mata muwafaqa, abin da su faɗan nan ya dace, eh, hakan ne. Wa tabaqat akhbarahu akhbaraha, labarin da ke cikin alqur'ani kuma ya dace da labarin da ke cikin waɗancan littattafai ɗin. Wa shara'i'ahul kibar shara'i'aha, sannan manya-manyan shari'o'in da ke cikin alqur'ani su ne irin shari'o'in da ke cikin waɗancan littattafai ɗin. Wannan yi nuna mana tun daga nan za mu fahimci kenan akwai bambancin waɗansu shari'o'in tsakanin nasu da namu, amma manya-manyan shari'o'i kan duka abu ɗaya ne, tun da gashi mun karanta ma a baya, annan nafsa bin nafs, mu ma qur'ani haka abin yake. Wal aina bil aini, mu ma haka abin yake. Wal anfa bil anfi, mu ma haka abin yake. Wal uzna bil uzni, haka abin yake. Was sinna bis sinni, haka duk yadda yake a can haka yake a nan, saboda waɗannan manya-manyan abubuwa ne na shari'a da su ake samun zaman lafiya. Amma in ba za a yi irin wannan ba, to ba a zama lafiya. Don haka manyan shari'o'i da nasu da namu sai zama abu ne guda ɗaya. Kuma duk labarin da ka ji a can a littafin Attaura ko Injila, to Ƙur'ani in ya zo da irin labarin da aka samu daidai ne wa daida, babu bambanci a tsakani. Malam ya ce wa akhbarat bihi fasara wujudahu musdaqan li khabariha. Sannan alqur'ani shi ma ya ba da labari da irin abin da wayancin littafai suka ba da labari, ba a samu bambanci ba, sai ya zama kenan samun alqur'ani gasgatawa ne game ga labarin da aka bayar cikin Attaura. Ai yana daga cikin labarin da ke cikin littafin Attaura da Injila shine me? Zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da ma in ina zai a ina za a aiko shi, daga wace irin kabila zai fito, duk yana nan a cikin littafin su. An ba su labari, sun karanta, sun tabbatar. Yana daga cikin ma dalilan da yasa suka taso daga yankin su suka zo suka da yawan suka taru a yankin Larabawa, saboda ji da suka yi an faɗi cewa za a aiko annabin a gari mai yawan dabinai a cikin Larabawa, a kaza, a kaza, a kaza. Wannan dalilin yasa suka yi ta tahowa suna taruwa, wasu suka tafi Khaibara, wasu suka zo Madina a lokacin tana Yathriba kenan, da sauran wurare suka taru. Don dalilin su shine tunda a garin a ta nan yin irin wannan garuruwan zai fito, to ya fito a cikin su. Har ma kafin bayyana manzon sallama din suna da shi suke faɗawa da mushrikan Larabawa, in wani abu ya haɗa su sai su riƙa goranta musu. Suna faɗa musu cewa la in kharaja al mab'uth fina, wanda za a aiko shi cikin mun nan in har ya bayyana, to lanaqtulannakum qatala adin, da mu yaƙe ku mu kashe ku irin kisan da aka yi wa Adawa. Lokacin haka Yahudawa suke gorantawa Larabawa. To Larabawa ba su da wani littafi da su, ba a taɓa musu wahayi a cikinsu ba, ba a taɓa turo annabi a cikinsu ba, ba su iya wani karatu ba, ba su san komai ba, ya tarihi kawai da kayi. Su kuma waɗancan suna da shi a littafi, da haka suke musu wannan. Sai kuma ashe abun su suna tunanin sun yi dabaran da aiko wanda za a aiko a cikinsu, ashe ba zai yi ba, waɗanda dai suka rainan a cikinsu zai fito. Da haka shine falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka yi me? Sai suka kafarce da shi. Allah ya ce to fala anatullahi alal kadhibin ko alal kafirin. To abubuwa da ya zo cikin littafin su na labari, sai gashi Alqur'ani ya zo da irin wannan abun domin ya zamo mai gaskata labarin da ke cikin littafin Attaura da littafin Injila. Wa muhaiminan alaihi, sannan kuma daga cikin ƙarin martaba da darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Alƙur'ani shine Alƙur'ani sai ya zama ya ƙunshi duk abin da ke cikin su, ya haɗiye su kenan. Mushtamilan ala mashtamalat alaihi alkutubu sabiqa, Alƙur'ani ya zo yana ƙunshe, ya tattaro duk irin ababen da littafan da suka gabata ka kunsa, tun littafin da aka saukar farkon duniya, farkon manzo, har zuwa kan Injila, duk wani abin da ke cikinsa wanda ake da buƙatan bayi su ci gaba da rayuwa da shi, to Alƙur'ani da ya zo ya tattaro abin duka ya kunshe shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa kana cikin karatu Alƙur'ani ka ji an ce maka wannan abin ai yana cikin littafi kaza kaza, ko inna hadha ku lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Haka da ka yi ta ji, he ka ji wani abu ana ce maka kamar haka yake, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum.
Haka shari'o'in suke ta zuwa, suna ta zuwa. Wannan kawai zai ƙara tabbatar maka lallai tabbas duk abin da ke cikin wani littafi da ya zo kafin Alƙur'ani, to Alƙur'ani ya ƙunshe shi. Na fata an fahimta. Wa ziyadatun fil matalibi ilahiyya. Mala ya ce sannan kuma akwai wani ƙari ma na wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙatan ya ƙara wa bayi, wal akhlaqun nafsiyya, da kuma waɗansu ɗabi'u waɗanda suke irin na rai ko nafasiyya masu daraja. Wa huwa alkitabu allazi tuttaba'u kullu haqqin ja'at bihi alkutubu kutub fa amara biha. Shi alqur'ani littafi ne wanda alladhi tuttaba'u kullu haqqin ja'at bihi alkutubu fa amara biha, wanda ya bibiyi dukkanin wani gaskiya da littafan da suke gabaninsa suka zo da shi, sai kuma ya umarni da waɗannan gaskiyan. Wa hatha alaihi, balma yayi me ya zaburar, ya kwaɗaitar akan a tsaye akan wannan gaskiya din. Yana daga ciki akwai ɗabi'a ta kunya, ko kunya tun kafin wannan al'umman, kunya yana daga cikin abubuwan da abin yabo ne kuma aka yi umarni da shi. Biyayya wa iyaye yana daga cikin abubuwan da tun al'umman da suke gabaninmu aka shar abu ne wanda yake yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ake so mutane su kiyaye, kuma wannan addinin ma ya zo da me? Ya zo da shi. Yin aure haka, gujewa zina haka, cin halal, ga sunan abubuwa da yawa. Wa aktharu min at-turuq al-musila ilayhi, da kuma mafi yawan hanyoyin da suke kaiwa zuwa gare shi. Wa huwa al-kitabu allazi fihi naba'u as-sabiqin wal lahiqin. Alqur'ani fa shine littafin da cikin sa akwai labari na mutanen da suka wuce da ma wanda za su zo nan gaba. Yanzu duk wannan halin da muke ciki ba an riga an ba da labari, an riga an ba da labari. Mu yanzu muna gani ne ido da ido, amma tun kafin mu dama an ba da labarin duk waɗannan abubuwan da za su faru. To wannan alqur'ani kenan. Kaga in ba wahayi ba, ta ina za a samu wannan? Shekara 1400 da wani abu a ba da labarin abin da zai faru bayan shekara 1400 da wani abu. Yanzu kai ko abin da zai faru jibi kai suka ba da labari, ko na anjima baka sani ba. Amma Qur'ani ya ba da labarin shekara 1400 da wani abu, kuma ga abubuwan yanzu muna gani da idanmu. Kuma akwai bayan wasu shekarun ma da za su taho, akwai abin da Qur'ani ya ba da labari kuma sai ya faru. Wa huwa alkitabu allazi fihi alhukm wal hikma, shine littafin da cikin sa akwai hukunci akwai kuma hikima. Duk littafin da ba shi ba, ko ka samu hukunci, ƙarshe zaka ga babu hikima, kamar da yadda constitution din Najeriya ke ta cin kaniyan mu. Ko ga hukunci amma babu hikima, da haka ya zama rudani, ana ta shirme kawai, har ya zama ba musamman inda Musa gaba ba a ƙasan. Yanzu Najeriya tana tafiya ne ba a san da ta sa gaba ba. Birkin direban ya makance, mulki birkin ya kwabe, giyan ma ba a san da yadda za a yi ina aka sa gaba ba. Da shugabannin da mabiyan kowa ya shiga cikin dimuwa. Sai dai kawai Allah ya sa ya kawo mana control, mu dawo hayyacin mu. Duk mun shiga dimuwa, ba mu san da muka sa gaba ba. Allah madaukakin sarki ya shiga cikin lamarin mu. To alqur'ani ne littafin da yake ga hukunci kuma ga hikima akan hukuncin. Yanzu kaga da aka ce in an kasa, in mutum yayi kisa da gangan a kashe shi, kai kana tsammanin masu kashe mutane da ganganci da sun tabbatar da aka kashe su za su yi ne? Kisan kuskure aka ce a yi me? A yi diya. Yanzu da mutum ya san ya hau motansa da tsohuwar taya ta cinye, in yi hatsari ya kashe mutane, da ya tabbatar za a sa shi biya diya, kana nufin da ya hau hanya da motar ne? Ko kuma ya taba fa ya ji birkin ba daidai take ba, he ya yi ta inda ka san wani me da aka ce oho me fareti, he ya yi ta caccaka, ya yi ta caccaka fa kafin birkin ya kama. Kuma aka zai hau ya ɗauke ta da kaya ya hau titi ya yi tafiya mai nisa, ba abin da ya dame shi, har ma ya gudu. To duka saboda me? Saboda ya san ba za a masa hukunci ba, amma da za a yi masa ba zai yi ba. Da haka hukunci da ke cikin Alƙur'ani hukunci ne tare da me? Tare da hikima. Duk lokacin da ake kashe wanda ya kisa da gangan, to kisa da a daina kisa. Shi yasa Larabawa suna da wani karin magana da suke faɗa, sukan ce wai aksarul qatla li yuqillal qatlu, ku yawaita kisa dan kisa yayi karanci.
Wani kisa ake so a yawaita shine duk wanda ya kashe a kashe shi. Liqillal qatlu, dan kisa yayi karanci. Wani irin kisa ne da yayi karanci? Shine kisa na ganganci, na ta'addanci, da a daina ta'addanci. To akwai hikimomi a cikin shari'ar Allah, kamar yadda makaranta kuma a baya a wancan sati ko na maganin barawo yanke hannu. Eh, ba hannun ba ne ya satan, to an gutsure shi, an ɗanɗana masa kuɗa, gobe kuma he wani hannun ya je yi magani. Da haka akwai hikimomi a ciki. Wani dan kunyan kar a gan shi da guntsulallen hannu dai sa ba dai satan ba, balle ma a guntsule masa hannun ya zama an masa shaidan sata. Malam ya ce wal ahkamul ladzi uridat alaihi al kutubu sabiqa, da hukunce hukuncen da littafan da suka gabata suka bujiro da su, fama shahida lahu bisidqi fa huwa maqbulun. Duk wanda alqur'ani ya ba da shaida a kansa da gaskiya, to ya zama karɓaɓɓen hukunci. Wa ma shahida lahu bir raddi fa huwa mardudun. Duk wanda alqur'ani yayi shaida a kansa cewa wannan hukuncin yanzu an mai da shi ba a karɓan sa, to wannan hukuncin ya zama ba karɓaɓɓe ba. Qad dakhalahu at-tahrif wa at-tabdil, wanda zai iya yiwa ma a cikin sa a samu karkatawa ko canjawa ya shiga cikin sa. In har ka ga hukunci ma da yawa qur'ani ya zo ya ce banda wannan, kuma gashi kana ji ana cewa akwai shi a wani littafi, to da ka samu an canja ne. Kamar yadda littafan Attaura da Injila din da yanzu ake ganin shi a hannun Yahudawa da Kiristoci ba shine wanda Allah ya saukar ba, sun canja da abin da ransu yake so. Wa illa falau kana min indillahi lam yukhalifu. Bala ya ce inda ba haka ba ko inda ai da daga Allah yake ba da a saba masa ba kenan, saboda sun jirkita ne yasa ake samun saɓani tsakanin wani abin da ke cikin Alqur'ani na hukunci da wanda yake cikin littafin su. Fa hukum bainahum bima anzalallah, da haka kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Min al-hukm shar'i, na hukunci na shari'a, allazi anzalahu Allahu alayka, wanda Allah ya saukar da shi a gare ka. Wala tattabi'a hawa'ahum, kada ka biye wasu yesu yin zukatansu, amma ja'aka min alhaqqi, game da abin da ya zo maka na gaskiya. Ay la taj'al ittiba'a hawa'ihim alfasida mu'aridatun lil haqqi, kada ka sanya bin miyagun san zukatansu na barna ya zamo yayi ci karo da gaskiya. Badalan amma ja'aka min alhaqqi, ya maye gurbin abin da ya zo maka na gaskiya. A'a, in kai haka fa tastabdila allazi huwa adna bil ladhi huwa khair, sai zama kenan ka canja abin da yafi daraja da abin da yafi shi alkhairi, kenan ka ba da alkhairi ka ɗauko kaskantacce. Likullin ja'alna minkum ayyuhal umamu, kenan ku al'ummomi gaba ɗayan ku dukkanin ku mun sanya muku shir'atan wa minhaja, mun sanya muku hanya da kuma tsari, ay sabilan wa sunnatan, tafarki da kuma hanya. Wa hadhihi shara'i'u allati takhtalifu bi ikhtilafi al-umam, wanda waɗannan shari'o'i ne da suke sassabawa da sabawan al'ummomi. Hiya allati tataghayyaru bi hasbi taghayyur al-azminati wal ahwali, su ne wanda suke canzawa gwargwadon canzawan zamani da hali. Wa kulluha tarji'u ila al-adli fi waqtin shara'aha ay shara'atha, wanda kuma hakan tana komawa ne zuwa ga adalci a lokacin da aka shar'anta. Kenan abin da yafi daidai da waɗannan al'umman shine kaza, in suka yi kaza matsayinsa kaza, abin da ya daidai da wancan al'umman in suka yi kaza matsayinta kaza. Yanzu kun ga akwai al'umman da in mutum ya je bawali, in najasa ya taɓa jikinsa, sai dai ya ta kanka goge wajen da abu mai kaushi sai ya yi jini. Su a lokacinsu suna tsawon kwana, suna daɗewa a duniya, kuma suna da manyan halittarsu, manya-manya ne, suna da girman jiki. Da haka wannan bai zama damuwa ba. Amma mu yanzu a shari'armu ne aka ce duk inda fitsari ya taɓa ka gurje, to da wani ba inda za ka gani a jikinsa wanda babu tabo. To wani gaban gaba ɗaya nawa take? Gaba ɗayan ka baka kai kafa shida ba. An ce duk inda ya taɓa ka gurje, kaga ya ba magana. To amma su wani da ka samu ya kai zira'i 15, wani 30, wani 40. To kaga in ya gurza ya gurza ma, sai ta gurza ma wani wajen bai san ma ana gurje shi ba. Wa amma al-usul al-kibar, mala ya ce amma tushe waɗanda suke manya manya, allati hiya maslahatun wa hikmatun fi kulli zamanin, wanda su ne maslaha da hikima na kowane zamani, fa innaha la takhtalif, waɗannan ba sa sabawa, fa tushra'u fi jami'i shara'i, waɗannan ana shar'anta su a dukkanin shari'o'in da Allah ya saukar da littafi a kansu. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so ya sanya ku dukan ku zama al'umma guda, taba'an li shari'atin wahida, ya zamo shari'a ɗaya kuke bi, la yakhtalifu mutaakhiruha wala mutaqaddimuha, ta yadda wanda ta zo daga baya ba za ta saba ma wanda ta gabace ta ba. Walakin liyabluwakum fima atakum, Sai dai Allah ya bambanta shari'o'inku ne domin ya jarraba ku cikin abin da ya baku. Fa yaktabirukum, domin ya jarrabce ku, wa yanzura kaifa ta'malun, ya ga yaya za ku yi aikin. Wa yabtali kullu ummatin bihasbi ma taktabihi hikmatuhu. Allah ya jarabci kowace al'umma gwargwadon yadda hikimarsa ta hukunta masa. Wa yu'ta kullu ahadin ma yaliqu bihi, kuma ya ba mu kowanne irin abin da ya dace da shi. Wal yahsul tanafusu bainal umam, kuma domin a samu gasa tsere a tsakanin al'ummomi. Fa kullu ummatin tahrisu ala sabaqi ghairiha, ta yadda kowace al'umma za ta yi kwadaitu wajen ganin ta tserewa watanta. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi tsere zuwa ga alkhairai, ay badiru ilaiha, ku yi gaggawa zuwa gare su, wa akmiluha, kuma ku yi ƙoƙarin cike su. Fa innal khairati shamila li kulli fardin wa mustahabbin, domin alkhairat da aka faɗi ya ƙunshi dukkanin wani abu da aka farlanta da abin da aka ce mustahabi ne. Kenan a aiki na farilla ku yi ƙoƙari ya zama ku kun fi al'umman da suka gabace ku. Haka nan abin da Allah ya ce mustahabi ne aka kwaɗaitar, nan ma ku yi ƙoƙari ku tsere musu. Min huquqillahi wa huquqi ibadihi, na haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah. La yasiru fa'iluha sabiqan li ghairihi, ta yadda mai aikata ta ba zai tsere ma waninsa ba. Mustawiyan alal amri, mai aikata buwa ba zai taɓa tsere wa ɗan uwansa ba da ya gabace shi. Za su iya daidaituwa akan al'amarin, sai dai kawai ta hanyar abubuwa guda biyu shine wani yake iya tsere ma wani. Amma sallah, kayi sallah, yayi sallah, amma an kai ƙoƙari akwai yanayin da zaka ɗauko ka ginu sai kai ka wuce shi. Abu na farko shine almubadara, ya zamo kana gaggautawa. Wantihazil fursati hina yaji'u waqtuha, sai kuma yin amfani da ribatan dama a lokacin da daman ta zo maka. Da waɗannan ne da ka samu ka tsere ma wanda yake tare da kai. Wa yu'radu ariduha, sannan yake bujirowa ga mai bujira mata. Wal ijtihadu fi ada'iha kamilatun, da kuma yin ƙoƙari wajen ba da wannan ayyuka na farilla da mustahabbi din a kammale, alal wajhil ma'mur bihi, a yanayin da aka yi umarni da shi. Mala ya ce wa yustadallu bi hadhihi al-aya, ana kafa dalili da wannan aya alal mubadarati, akan yin gaggawa, li ada'i salati, wajen ba da sallah, wa ghairiha, da watan tafi, awwal waqtiha, a farkon lokacinta. Wa ala annahu yanbaghi, kuma akan cewa lallai ya kamata Allah yaqtasira al-abdu ala mujarradi ma yajzi'u fi salati wa ghairiha min al-ibadati min al-ma'mur al-wajiba, shine kada bawa ya zamo ya takaitu kawai akan yin abin da yake na farilla na sallah da sauran ibadoji. Bal yanbaghi an yati bil mustahabbat, ya kamata ya riƙa yin ibada ma na mustahabbi. In kai sallan farilla ya zamo kana yin nafila, azumin farilla ya zamo kana yin nafila, allati yuqaddaru alaiha litatimmu wa tukmal, wanda ake iya kaddara mata tana iya zamowa ita ce wanda za ta cika wa mutum sallansa ta kuma kammala masa. Haka in azumi ne, wa ya hasul bi hasabq, kuma da ita ne mutum da ya tserewa waninsa. Ilallahi marji'ukum jami'a, ku sani gaba ɗayan ku zuwa ga Allah ne makomar ku take. Al'ummu sabiqa wallahi ka al'ummomin da suka gabata da wanda suka zo daga baya, kulluhum sayajma'uhum Allahu li yawmin la rayba fihi, dukkanin su Allah ta'ala zai tara su a wani wuni da babu kokonto na halartan wannan wunin. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sannan dai ba ku labari da abin da kuka kasance kuna sabawa akan sa a gidan duniya, min ash-shara'i wal a'mali, na shari'o'i da ayyuka. Fayusibu ahlal haqqi wal amali salih, sai ya ba da lada ga mutane na gaskiya da aiki na ƙwarai. Wa yu'aqibu ahlal batil wal amali sayyi, yayi uquba wa mutane mabarnata da kuma mummunan aikin su. Wa anihkum bainahum bima anzalallah, Allah ya ce sannan lalle kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar maka. Hadhihi al-aya, mala ya ce wannan aya hiya allati qila innaha nasikha, ita ce ayar da ake maganin cewa ta shafe hukunci, ai ta shafe fahkum bainahum aw a'rid anhum da muka karanta a baya, ko a can an bashi zabi ko ya hukunci ko kada ya hukunci. To wasu malaman suka ce wannan ayan da ta zo ta shafe wancan ayar, kenan kawai abin da aka yi masa umarni yanzu shine ya musu hukunci. Malai ya ce amma wasahihu annaha laysat binasikha, wannan aya ba bata shafe wancan ba. Wa anna tilkal aya tadullu ala annahu sallallahu alaihi wasallama mukhayyarun bainal hukmi bainahum wa bain adamihi. Ita wancan aya da muka karanta a baya, ita abin da take nuni akai shine Baiwa manzalar sallama zaɓi ko ya musu hukunci ko kare yi. Wa zalika da adami qasdihim bitahakumi lil haqqi. Wannan kuwa saboda in suka zo wajen su neman hukunci, ba manufar su ya musu hukunci da gaskiya ba ne. Wa hadhihi al aya, ita ko wannan aya, tadullu ala annahu idza hakama, abin da take nuni akai shine idan har ya yarda zai musu hukuncin, fa innahu yahkumu bainahum bima anzala Allahu min alkitabi was sunnah, shine yayi musu hukuncin da abin da Allah ya saukar na alqur'ani da hadisai. Wa huwa alqist allazi tuqaddam, wanda wannan ita ce alqis, adalcin da ta gabata da aka karanta a baya cewa wa in hakamta fa hukum bainahum bil qist, in da kai hukuncin to kai hukuncin da adalci. Wa dalla hadha ala bayanil qist, malai ce wannan yake bayani, yake nuna menene abin da ake nufi da alqist. Wa anna ma datuhu huwa ma shara'ahu Allah min al ahkami, abin da ake nufi da adalci shine abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta na hukunce hukunce. Fa innaha, domin lallai ita din, almustamilatu ala ghayati al-adli wal qist, ita ce take ɗauke da makura na adalci da gaskiya. Wa ma khalafa zalika fa huwa jurun wa zulmun, duk abin da ya saba ma wannan zalunci ne da shiga hakkin wani. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Malam ya ce karrarar nahyu an ittiba'i ahwa'ahum, an sake maimaita yin hani game da bin san zukatansu, li shiddati tahziri minha, saboda tsananta haramtawa da kuma yin hani akan bin san zukatan waɗancan mutane da suka watsar da littafinsu, su ne al-yahudu wan nasara. Wali anna zalika fi maqamil hukmi wal fatwa, saboda wannan kuma abu ne da ya zo a matsayi na hukunci da fatawa. Wa huwa awsa'u, kuma nan ne yafi yalwa. Wa hadha fi maqamil hukmi wa haddihi, nan kuma yayi zo akan magana ne na hukunci da haddinsa. Wa kilahuma yalzamu fihi alla yuttaba hawa'ahum al-mukhalafa lil haqqi. A duk waɗannan wurare guda biyu, wajen fatawa ne ko wajen hukunci, a kowanne Allah Maɗaukakin sarki ya yi jan kunne da kada a kuskura abu san zukatan waɗanda ba su gaskata littafin Alƙur'ani ba, domin hakan zai saba wa gaskiya. Saboda haka Allah ya ce wa hadarhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk, ka kiyaye su kada su zo su fitine ka, su raba ka da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar zuwa gare ka. Iyyaka wal ightirari bihim, da haka ana maka gargaɗi kada ka rudu da su. Wa an yaftinuka, kada su fitine ka, fa yasudduka an ba'd ma anzalallahu ilayka, sai su karkatar da kai ga barin abin sashin abin da Allah ya saukar zuwa gare ka. Fasara ittiba'i ahwa'ihim sababan musilan ila tarkil haqqil wajibi wal fardi ittiba'uhu. Hakan sai ya zamo in kai da ya zama ittiba'an ne li ahwa'ihim, bin san zukatansu ne, kuma da ya zamo sababi ne musilan ila tarkil haqqi, wanda zai kai ka zuwa ga barin gaskiya, alwajib, wanda kuma bin gaskiyan nan wajibi ne akan ka, wanda in kai haka dai zama ka bar abin da aka farlanta maka ka bi shi. Fa in tawallau, amma in suka juya ba an ittiba'i ka game da binka, wattiba'il haqi, suka ki bin gaskiya, fa'alam, to ka sani, anna zalika uqubatan alaihim wa anna Allah yuridu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, cewa lallai wannan uquba ne akan su, kuma lallai abin da Allah yake nufi shine ɗanɗana musu sashin zunubansu. Fa inna lidhunubi uqubatin ajila wa ajila, domin lallai zunubai suna da uquba na yanzu da kuma na nan gaba. Kenan akwai uquba ta gaggawa ta duniya, akwai uquba na jinkiri ta lahira. Wa min a'zamin uqubati, yana daga cikin manya-manyan uquba, an yabtali al-abda, shine a jarabci bawa, wa yuzayyana lahu tarku ittiba'ir rasul, a ƙawata masa ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi, ya zama mutum yana bin wani abu daban kuma yana ganin hakan daidai ne. Wa zalika li fisqihi, za a yi wa mutum wannan mummunan talala ne saboda fasikancinsa, fatansa daga da'a wa Allah. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, kuma da yawa daga cikin mutane dama su fasikai ne. Ay tabi'atuhum alfisqu, ɗabi'ar su fasikanci ne. Wal khuruj an ta'atillahi, da fita daga yi wa Allah da'a, wattiba'i rasulihi, da fita daga bin manzansa. Ya Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun, yanzu mutane hukuncin jahiliya suke so. Ayatalibuna bitawallihim wa iradihim anka hukumar jahiliya, yanzu juya bayansu da bijire maka da suka yi, sun yi wannan ne kawai saboda sun fi so a ci gaba da gudanar da rayuwa akan hukunci irin na jahiliya. Wa huwa kullu hukumin khalafa ma anzalallahu ala rasulihi. Me ake nufi da hukunci na jahiliya? Shine saba ma Dukkanin abin da Allah ya saukar wa manzansa. Duk wani abin da aka saba wa shiryan manzan Allah akai, to ya zama hukunci irin na jahiliya. Fala thamma illa hukumullahi wa rasulihi aw hukumul jahiliya, domin babu wani hukunci sai ɗayan biyu, ko dai hukuncin Allah da manzansa wanda wannan abu ɗaya ne, ko kuma dai zama hukunci irin na jahiliya. Faman arada anil awwal ibtuliya bithani. Duk mutumin da ya bijirewa na farko, to da a jarabce shi da na biyu kenan. Duk mutumin da ya ƙi yadda ya bi hukuncin Allah da manzansa, to da a jarabce shi da hukunci na jahiliya, na hauka, na rashin hankali kenan. Almabaniyu alal jahali wal zulmi wal ghayyi, wanda hukunci kuwa da ba na Allah da manzansa ba, ba hukuncin Qur'ani da hadisi ba, to hukunci ne wanda ya gina akan jahilci da zalunci da mugunta. Gashi nan muna gani ana yi a ƙasar mu. Walihaza adafahu Allahu lil jahiliya, saboda haka Allah ya jingina wannan hukuncin da cewa hukunci ne kawai irin na jahiliya. Wa amma hukumullah, amma hukuncin Allah madaukakin sarki, fa mabaniyun alal ilmi, hukunci ne da ya gina akan ilimi, wal adl, da adalci, wal qist, da adalci, wal nur, da haske, wal hadi, da kuma shiriya. Da haka Allah ya ce wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun. Waye yafi Allah kyautata hukunci ne ga mutane masu yaqini? Al-muqin huwa allazi ya'rifu al-farqa bainal hakamaini. In aka ce mutum muqin, shine mutumin da yake iya gane bambanci tsakanin hukunci guda biyu, wa yumayyizu bi iqanihi ma hakama ma fi hukmullahi min al-hasani wal baha, kuma yake iya ganewa ya bambance, saboda yaƙinin da yake da shi yakan iya bambance abin da ke cikin hukuncin Allah Maɗaukakin sarki na kyautatuwa da ban sha'awa, wa annahu ya ta'ayyanu aqalan wa shar'an ittiba'ahu, wanda kuma da hankali da shari'a sun ayyana, sun tilasta, sun tabbatar da lalle lalle wajibi ne abin shi. Wal yaqin, da kuma shi kuma abin da ake nufi da yaqini, huwa al ilmu tam al mujibu lil amal, shine ilimi cikakke wanda yake wajabta yin aiki kenan, yake hukunta wa mai shi yin aiki da abin da ya sani na ilimi din. Insha Allah, saboda yanayi na lokaci, insha Allah da mu dasa aya a nan. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki, ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi na kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya sa waɗannan hujjoji da muke karantawa ya zama hujja ne a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sanya mana ƙaunan hukuncinsa da shari'arsa sama da yadda muke hango maslaha a hukuncin da ba nashi ba. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya tabbatar mana da addininsa a cikin wannan ƙasa tamu, ya kuma rinjayar da shi, ya kuma hukunta mana shi a cikin al'amuranmu na rayuwarmu baki ɗaya. Allah ta'ala muke roƙo wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ya kawo mana maslaha da mafita a halin da ake ciki na rashin zaman lafiya da yanayi na ƙuncin rayuwa da talauci da tsadan abubuwa da barazana iri-iri da suke tasowa. Ga sunan ana cikin wannan wancan ya taso, ana cikin wannan wannan ya taso. Wani abun mahukunta su ɗauko, wani abun talakawa su ɗauko, wani abun kuma a turo daga ƙasashen waje. Duk dai ƙasan an tara mata farmaki ta ko ta ina. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita. Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Allah ta'ala ya kawo mana mafita na alkhairi. Allah ta'ala ya shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaiciya. Allah ya ba mu ikon yin gudu da komawa zuwa gare shi. Allah ya ba mu ikon dogaro da gare shi, dogaro na gaskiya. Allah ya ba mu ikon neman mafita zuwa gare shi, mafita na gaskiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.